بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Ya saka a sakakkiyar tafiya, wa darbi fil ardi, da tattako a cikin doron ƙasa. Qala Shanqiti: aqwal aqwal, mafi ƙarfin zance, fi ma yadhharu li hujjatun, wanda yake bayyana gare ni shine hujja, huwa qawlu man qala, shine faɗin wanda ya ce, inna kulli ma yusamma safaran, lalle duk abin da ake kiransa balaguro, walau qasiran, ko da kuwa gajere ne, tuqsaru fihi sala, sai a rage sallah, li idlaqi safari fi nususi, saboda a nasoshin ma safaru suka ce. Kuna fahimta ai? Wani ya tambaye ni a wani aji, ya ce wato inda za ka je gona, to za a kira shi safaru ne? Kuna fahimta ai? Eh, ko ba za a kira shi safaru ba? Sai na ce mai ya danganta da inda gonar take. Da in ana maganan dan je gona, to ba safaru ba ne da can, amma sanda a bayan garinku ko unguwanku nan ne gonakinku duk suke. Kuna fahimta ai? To amma yanzu wani yana nan gonarsa tana Zaria, wani gonarsa tana Gombe, wani Bauchi, wani ma Benue suke zuwa. Kanawa akwai masu noma a Benue State ko a Taraba ko a Adamawa, ni na sani. Kuna fahimta ai? Akwai na san wasu a nan, amma gonakinsu duk suna Zaria, na sani. To yanzu kaga in za ka tafi can, to dole a canja ma daga din tafi gona, a ɗora ma ya yi balaguro. Ba ku fahimce ni ba fa? Yauwa, amma inda irin al'ada ta da bayan yanzu kamar nan Hotoro nan, in ka tafi Mammaga, nan ne tushen 'yan gargajiyan. Misali, kun san Mammaga ko? To nan duk gonakinsu ne. In ka zo Babban Gida ka ce su ne 'yan gargajiya, nan kewayen nan duk su Tsamiya a ba gona, ai ba wanda yake na yake da gona a Tsamiya, ka tafi da nisa. Yauwa, wajen gidan shinkafa nan kewaye duk shine gonakinsu. To kaga in mutum ya je gona, ba za ka ce ya yi balaguro ba, tunda wani ma in zai tafi kayansa mai kyau ma sai ya cire su, ya sa kayan zuwa gonan ne kawai. To amma yanzu fa, in dai za ka tafi Benue State gona, ai sai ka ma yi ban kwana da iyali gaba ɗaya. Shine cikakken balaguro kenan. Allah sa ku fahimci waɗannan bambance-bambancen. To Allah ya sa mu gane. Na uku ya ce khata'u man yaqsuru wa yajma'u qabla al-khuruji min al-baladi. Ga wani kuskuren kuma, wani sai ya rage sallah ko ya haɗa sallah kafin ya fita daga garin, daga garinsu kenan. Yace yakhta'u kathirun minan nasi indama yabda'u al-qasru qabla khurujihi min baladi. Da yawa daga cikin mutane suna yin kuskure, wanda yake fara rage sallah kafin ya fita daga garinsu. Wasawabu an yabda al-qasara, abin da yafi daidai ya fara kasaru, idza jawaza buyuta baladihi, idan ya ƙetare gidaddajin garinsu, bi an ya kharuja min al-baladi kullihi, cewa ya fita daga garin gaba ɗaya. Fala yaqsuru fi baitihi aw wasat al-baladi, ba zai rage sallah a cikin gidan shi ba ko kuma a tsakiyan gari. Ya fita gida kawai ya biya masallacin unguwansu, sai ya rage sallah sai ya yi gaba. Wannan ba daidai ba ne. Sai ce fa an Anas radiyallahu anhu qal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kharaja masirata thalathata amyalin. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya fita tafiyar mil 3, sai ce almilul wahidu 1609 amtari. Mil ɗaya shine mita 1609. Aw thalatha farasikha, ko farsakhi 3. Alfarsakhu thalathu amyalin, farsakhi ɗaya shine mil 3. Qasara salata, sai ya rage sallah. To idan muka ce mil ɗaya shine mita 1609, to mil 3 zai zama nawa kenan? Ba ji ba. 4000, sai kun faɗa, da 827. Wani ya lissafa kenan. Kun gane ai ko? Yace wa fil hadisi fa'ida ukhra, hadisin nan akwai wata fa'ida ta daban. Wa hiya anna al-qasra mabda'uhu, Cewa rage sallah mafarinsa min ba'dil khuruji min al-balad, bayan mutum ya fita daga gari, wa huwa madhhabul jamhur min al-ulama. Qala an-Nawawi: wa amma ibtida'ul qasr, to yaushe ne kasarun yake farawa? Fa yajuzu min hini, yana halatta daga lokacin da yufariqu bunyani baladi, daga sadda mutum ya rabu da gine-ginen garinsu, aw khiyami qaumihi, ko rimfunan mutanen garinsu, in kana min ahlil khiyami, in ya kasance su mutanen garin rumfuna suke yi. Hadha jumlatul qawli fihi, wannan shine dunkulellen magana a ciki. Wa tafsiluhu mashhurun fi kutubil fiqh. Rarrabe wannan kuma sai ka koma cikin littattafan fiqh su ƙara ma bayani sai ka gane. Yace wa hadha madhhabuna, kuma wannan shine fahimtar mu, wa madhhabul ulama, kuma shine mazhaban malamai kafa gaba ɗayan su, illa ruwayatun da'ifa an Malik, sai ruwaya mai rauni daga Malik, annahu la yaqsuru hatta yujawiza thalatha amyali, cewa ba za a rage sallah ba sai an kai mil 3. Amma su a fahimtar sauran malamai ba sharadi ba ne sai ka kai mil 3, da ka fita gine-ginen mutanen garinku, kun fahimta ai, to shikenan daga nan kasaru ya fara. Wa rajaha Ibn al-Munzar annahu yuqsaru idza faraqa al-buyuta, cewa ana rage sallah idan an rabu da gidaddaji. Waktalafu fi ma qabla zalika, sai suka yi saɓani idan ba a gama wuce gidajen mutanen gari ba. Yace fa alaihi al-itimamu, a nan sai suka ce to dole sai mutum ya cika ala asli, kowace sallah ya cika ta ma kana alaihi, kamar yadda take, hatta yuthbita, har sai ya tabbata anna lahul qasru, cewa yanzu ya cancanci ya rage, sai ya ci gaba da ragewa. Qala, sai ya ce wala a'lamu annahu sallallahu alaihi wa sallama qassara fi safarin min asfarihi, cewa manzo ya rage. Kuna fahimta ai? Yace ban sani ba cewa manzo ya rage a tafiyarsa daga cikin tafiye-tafiye da yake yi, illa ba'da khurujihi min al-Madina, sai ya fita daga garin Madina gaba ɗaya sannan yake fara qasaru. Qala Shanqiti: wa stadalla al-jumhur ala annahu la yaqsuru illa idha kharaja min al-balad. Jumhur su ma sun ce ba a rage sallah sai an fita daga gari, bi anna al-qasra mashrutun bid-darbi fil ardi, domin rage sallah an sharɗanta shi da mutum ya fara tattaki a doron ƙasa. Wa man lam yakhruj min al-balad, duk wanda bai fita daga gari ba, wa lam yadrib fil ardi, bai fara takawa a doron ƙasa ba tukuna. Kun gane aiko? To mun gama da maganan gaban nan ta ƙasaru. Sai akhta'uhum fil libas, kurakuran su a tufafi. Ku dubi musulunci yadda yake da daɗi, hatta tufa sai an gyara ma ga yadda za ka sata. In banda addinin musulunci ba wani addini da zai ma komai sai an gaya ma ga yadda za ka yi shi, barakallah. Komai ga yadda za ka yi shi sai Islam. Shi yasa in ka tsinci kanka a cikin musulunci to kai ɗan gata ne. In ba ka tsinci kanka a cikin musulunci ba to ba ka zama cikakken ɗan gata ba. In kuma ka tsinci kanka a cikin musulunci kuma ka raina ka fita waje, to ka wulaƙanta kanka wulaƙanci na ƙarshe. Allah ya kare mu. Yace akhta'uhum fil libas, kurakuransu a tufafi. Na ɗaya, salatu makshufil aura, sallah ga wanda yake mai yayayyen tsiraici. Qala Allahu azza wa jalla: ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjid. Ya ku ’ya'yan annabi Adamu, ku ɗauki adonku yayin kowane masallaci, a kowane masallaci. Wal muradu biz zina, abin da ake nufi da ado, as-thawbul ladhi yuwari al-awra al-insan inda kulli salati, tufafin da mutum zai rufe al'auransa yayin kowace sallah. Wa auratur rajuli min as-surra ila ar-rukba, al'auran namiji daga cibiyarsa zuwa. Qala Shafi'i: wa auratu rajuli ma duna surratihi ila rukubatayhi, laysa surratihi wala rukubatahu. Shafi'i ya ce a al'auran namiji abin da bai kai, bai ƙarasa cibiya ba da abin da bai ƙarasa gwiwa ba. Kuna fahimta ai? Ka duba fa, gaba fa, ga gwiwa nan ga ili bai ƙarasa ba, ɗan tsakani ne kawai, kila kamu ɗaya nan ake ta cece kuce me ina al'aurar take. Kuna fahimta ai? Wannan fa ba wai a cikin sallah ba ake magana tukuna, ana so a tantance ma ina al'aurar tukuna.
Yanzu yayin matashi sai kaga don ya ƙasaita kawai, sai ya sako wani wando ɗan kaman gajeren wando, ko rabin cinyarsa bai kai ba, sai ya sako ɗan kamfe, ya sako singile, sai ya fito ƙofan gida ya tsaya. Tsirara kake, ba daidai ba ne wannan fa. Ba wai ana maganar sallah ba tukuna, bari mu ji. Sai ya ce, wa hadha alladhi jazama bihi Shaukani, wanda shine abin da Shaukani ya tabbatar da shi. Wa ikhtarahu al-Albani, Albani ma shi ya zaba fi Tamamul Minna, tarjihan lil adilla al-qawliyya, saboda rinjayar da dalilai irin wanda na faɗi a baki. Amma auratul mar'a, amma al'auran mace, faqala Shafi'i: wa alal mar'ati an tughatti fi salati kulla shay'in. Wajibi ne akan mace ta rufe komai. Kuna fahimta? Kowane abu, ma ada kaffaiha wa wajhaha, sai tafinta da fuskarta kawai. Yace wala tasihhu salatu. Duba wala tasihhu, ka ja wala tasihhu ɗin nan, ka ja masa layi don babban magana ce. Wala tasihhu salatu, sallah ba za ta inganta ba, illa idza sataratil auratu, sai an suturce al'aura. Fa idza kashafa min ar-rajuli fi salatihi shay'un, idan mutum ya yaye a sallarsa, namiji kenan, mimma baina surratihi wa rukubatihi, abin da yake tsakanin cibiyarsa da gwiwansa, in ya yaye wannan, kaga masu has down, sai ku saurara ku ji sosai. Ka je ka sako wani ɗan riga ɗangalalle, wando a matse, ka yi ruku'u, wandon ya yi ƙasa, ya janye ya yi ƙasa, rigar ya yi janye ya yi sama, sai ka ga bayan mutum duk ya fita. To saurara ka ji, ana gaya muku kuna ganin kamar burgewa ne, kuna koyi da baƙaƙen arna. Ya ce wa minal mar'a, in kuma mace ce, fi salatiha shay'un, ta yaye wani abu a sallarta, min sha'ariha, na gashinta. Ina malaman Islamiyya, ku kula sosai ku ji wannan. Min sha'ariha, gashinta, ƙalla au kasura, yayi ƙalla, ka dubi ƙalla, yayi ƙaranci, au kasura, ko yayi yawa, duk komai ƙanƙantarsa in ya fito. Wa min jasadiha, ko kuma jikinta ya fito, siwa wajahaha wa kaffai, in banda fuskarta da tafinta. Wa mimma yalil kaffu, da abin da yake kusa da tafi, min mawdi'i mafsaliha, na wuraren gwiwar, shine mafsal, gabar tafin hannun. Kuna fahimta ai? Yace wala ya'duhu ilman, ba a lissafa shi ta sani ko sun sani su biyu, mace da namijin, aw lam ya'lama, ko kuma ba su sani ba, a'ada salata ma'an, sai sun sake wannan sallar. In ban sake ba to babu ita. Ku lura da wannan maganar ba, sallar su bata inganta ba. Anan ko ya ce in sun yi haka to he sun sake, sallar bata yi ba, ba za ta amfane su ba. Ta zama kamar wannan musi'u salatihi kenan. Yace in mitta ala hadha wala tuflihu abada. To su ma in sun dore haka ba amfani. Allah sa mu gane. Yace illa an yakuna, sai dai ya kasance tankashifu birihin, yana yayewa ne da iska. Ka san wani lokacin tufafinka suna ja, hijabi tana ja, iska na ja, ta yi ruku'u iska ya daga ta mayar da sauri, to wannan ma'fuun anhu. Kuna fahimta ai? Aw saqta, ko kuma a gogayya da wani ya fisge ya janye, shine saqta, wani ya kama ya janye, abin ya fito ya fisge a mayar a rufe. Thumma ya'uda, thumma yu'adu makanahu, sannan a mai da shi a wurinsa. To wannan babu komai, la lubusa fi zalika, wannan babu rikitarwa a ciki. Qala Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya yake cewa an yusalli rajul makshuful fakhizain, mutum yayi sallah cinyoyinsa a yaye, sawa'an qila, daidai ne an ce huwa auratun aw la, al'aura tsiraici ne ko ba tsiraici ba ne. Wala yadufu uryana, mutum ba zai yi dawafi a ɗakin Ka'aba tsirara ba. Kama annahu law salla wahdahu, kamar yadda ya kasance da zai yi sallah shi kadai, fi baitin, a wani gida, kana alaihi, wanda yake ciki, ya zama wajibi kansa taghtiyatu zalika, ya rufe wannan guraren da aka ce tsiraici ne, bittifaqil ulama, malamai duk sun haɗu, ko kai kaɗai kake yin sallah to sai ka rufe inda aka ce dole ka rufe shi. Fa in lam takun tarahu, To, ya ce wa amma salatun rajul badil faqizain, amma idan mutum yayi sallah wato cinyayensa duk a buɗe, ma alqudrati alal izari, duk da yana da iya ya samu gyauto ya rufe su, fa hadha la yajuz, wannan bai halatta ba. Wa qad ikhtalafa fi wujubi sataril aura, malamai sun yi saɓani wurin suturce tsiraici idza kana rajulu khaliyan, mutum ya zama shi shi kadai ne, ba fa a cikin sallah ba ake maganar nan. In kana rajulu khaliyan fi makanihi, to sai ya rufe tsiraicinsa ko ba sai ya rufe ba? Amma walam yakhtalif, ba su yi saɓani ba, annahu fi salati, in dai a cikin sallah ne, la budda min libasi, dole sai ya rufe su. Amma inda suka yi saɓani, mutum shi kadai a ɗaki, ba fa sallah yake ba, to nan ne wasu suka ce ko a ɗaki kake kai kadai, to inda aka ce tsiraici ne sai ka rufe shi. Wasu suka ce a'a, in dai kai kadai a ɗaki ba lallai ba ne sai ka rufe shi. Kuna fahimta kuwa? Na biyu, salatu makshufil atiqaini, sallan wanda yake yayi kafaɗinsa, kafaɗa kafaɗa nan ko ka sa ɗan singlet kawai, barakallah, ka ɗan sa singlet kawai. To mai sallah da singlet singlet. Yace ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yusalliyanna ahadukum fi thawbil wahidi, kar ɗayan ku ya kuskura ya sallah a tufa ɗaya, laysa ala atiqihi minhu shay'un, a kafadansa ba komai. Sai ce wal atiqu, abin da ake nufi da kafada, ma bainal mankibi ila aslil unuqi, abin da yake can nan daga ƙashin nan, nan shine mankibu, nan ƙwanji kenan ko yawa, daga nan zuwa farkon wuya, ɗan filin nan, to shi ake kira atiku, wanda ya sallah bai rufe shi ba. Manzo ya ce kar ɗayan ku ya kuskura ya sallah bai rufe nan ba. Qala Malikun wa Abu Hanifa wa Shafi'i rahimahumullahu ta'ala wal jamhur su ma haddasu hadha an-nahyu lit-tanzihi la lit-tahrim, wannan hani na tsabtacewa ne, na tsarkakewa, ba na haramci ba ne. Falau salla fi thawbil wahidin satirin li auratihi, da mutum zai salla a tufa guda ɗaya kuma ta rufe mai al'aurarsa, laysa ala atiki minhu shay'un, ba komai a kafadarsa, saha salatu, sallarsa ta inganta, ma alkarahiya, amma ya aikata abin ki, ba a so. Sawa'un qadara ala shay'i, yana da ikon wannan abin da zai rufe, ya ji alhu ala atikihi, wanda zai dora shi a kafadansa ya rufe, amla ko bai da shi. Wa qala Ahmad wa ba'du salafi rahimahumullah, ya ce la tasihu salatu, su kuwa suka ce a'a, tunda hadisi ya ce kar ku kai, to baka da sallah. Amma da sharadi, idza qadara ala wada'i shay'i ala atiki, yana da dama ya ɗau wani abu ya dora a kafadansa ya rufe, kuma ya ki rufewa, to sallar babu ita, illa bi wada'ihi, sai ya sa shi sannan sallar za ta inganta, li zahiril hadith, saboda tsantsar bayyanan hadisin abin da yake nuni kenan. Na uku, as-salatu fi thawbi raqiqati shaffafa, sallah a cikin tufa siririya, share-share, kuma shaffafa, mara nauyi. Yace ita da kathirun minal musallin al-yau, sun saba da yawa daga cikin masu sallah a yau, as-salatu fi thawbir raqiqi, yin sallah a cikin tufa siririya, alladhi yashifu amma tatahu, wanda yake nuna abin da yake kasarsa. Fatara rajulu minhum, zaka ga wani mutum a cikin su, hina ma yamurru amamaka, lokacin da zai gyuta gabanka, faka annahu la yalbisu, kaman ka ce bai sa komai ba, illa malabisa dakhiliya, hai tufafi irin na ciki. Yace wa minhum man tastati'a an tara auratahu, daga cikin su ma akwai ya sa tufa amma kana iya ganin tsirecinsa. In yana tafiya zaka ga gabansa, ga iya tsawonsa da faɗinsa da kaurinsa, yana lilo a gabansa, kilau kilau kilau. Allah ya kiyaye. Kuna fahimta kuwa? Yawwa. Yace min shiddati shafafiyya ma yalbasu, saboda tsananin shara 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 na abin da tufar da ya sa din. Yace wa hadha la yaqtasiru ala al malabis al jadida ar raqiqa, wannan ba wai ya takaita akan sabon tufafi da ake na zamanin nan kawai ba. Yace fakar yakunu fil malabis al baliya al qadima, wannan ma yana iya kasance akan tufafi al baliya wanda suka wahala, al qadima da daddu, al muqda'a Wasu ma har sun fara yayyagewa, li darajatin, sun kai wani matsayi. Tufa ka sa ta ka goge, ka sa ka goge, ta koɗe ta goge, ka sa ka goge, har ta ji jiki, har ma ta tashi daga tufa, kawai ta zama ya ayana da kanta da kanta. Kuna fahimta ai? To, ya ce annaka tastadi'u an tara aurata labisiha, shi ma zaka iya ganin tsiraicin wanda ya sa ta, min khirqiha, saboda tsagonta ya sa har ta fara kecewa, yayi maho. Wannan da ake yi, amma yanzu ai ba a yi ko? Ko kuma wasu ƙasashe ne suke yi. Wannan ai wai tishu, kaji tambaya yake tishu. Yawa, to kaga ai wannan kamar tsumma yake ko? Na gane yadi a yake kiransa haka. Wannan ai duk yana ciki gaba ɗaya. Wani ma saboda sabo ne fa, amma in ka matse shi sai ya kece fa. Sai ya kece. Wai gwaninta ne, kuma irin su ma zai ka ji kuɗin su yana tsada ba misali. Kawai shedanci ne wannan, Allah ya kare mu da su. Yace warrajul wal mar'a fi dhalika sawa. Mace, namiji da mace a wannan irin hukunci daidai suke. Bal ya ce a'a, bari ba, innal mar'ata ashad, hadarin na mace ma yafi tsanani, wa aqrabu ila fi'li dhalika, kuma yafi kusa, su suka fi kusa ga aikata irin waɗannan abubuwa. Fala tusalli fil malabisir raqiqa, saboda haka matsayinka na musulmi mai hankali na tsetse, kar ka yi sallah a cikin tufafi wanda yake shara-shara, kal qamisin naumi, kaman rigar bacci, wa ghairihi, da wani wannan. Qala Imamu Shafi'i, wa in salla fi qamishin yashifu anhu, in yayi sallah a cikin rigar da take nuna kamanninsa, lam tujzi'u salatu, lam tujzi'u salatu, sallarsa bata yi masa ba, sai ya sake. Wal mar'atu fi dhalika ashaddu halan min ar-rajul, mace kuma ta fi tsananin hali fiye da namiji. Idza sallat fi dir'in wa khimarin, in ta yi sallah a cikin gyauto da mayafi, yasifu dir'a, wanda yake mayafin ta sa mayafi amma ana ganin gyauton da ta sa. Ku gane ba? Gyauto a ƙugu ake daura shi, mayafi fa a sama ake. To ta sa mayafin amma ana iya gane gyauton, saboda sharin mayafin ya zama shari-shari, ba a iya gani. Kuna fahimta aiko? Yace wa ahabba ilayya, abin da ya soyu gare ni, alla tusalli, kar ta yi sallah, ila fi jilbabin fawqa zalika. To bayan haka ta samu mayafi, hijabi, wani katon shirge ta dora akan wannan. Kaga ta sa tufafi guda uku kenan, to zai dan taimaka. Qala Safariru, ya ce idza kana libasu khafifan, idan ya kasance tufafin shara-shara ne, yabdu liriqatihi, yana bayyana abin da ke ƙasansa saboda sirirantakansa, wa adami satarihi li'aurati labisihi, saboda rashin suturce tsiraicin wanda ya sa shi, min zakarin aw unsa, namiji ko mace, fadhalika mamnu'un muharramun, wannan abun hana ne ko abun haramtawa ne, ala labisihi, ga wanda ya sa shi, li adami suturatil aura al ma'muri bi satariha, saboda wannan suturar bata rufe a tsiraicin da aka yi umarni da a rufe shi ba, shar'an, a shari'ance, la khilafa, babu saɓani a wurin malamai akan wannan. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sayakunu fi akhir ummati nisa'u, a ƙarshen al'umma ta za a samu wasu mata, kasiyatun, duk sun sa tufafi, amma kuma ariyatun, tsirara suke. Alhadith har zuwa ƙarshe. Qala Ibnu Abdul Barr, ya ce wa arada nisa, abin da manzo yana nufin matan da allawati, waɗanda yalbasna mina thiyabi, suna sa tufafi, ashay'ul khafifu, wani abu ne gashi na mara nauyi, shari-shari, alladhi yasifu, wanda yake sifanta abin da ke ƙasansa, wala yasturu, kuma baya suturcewa. Fahunna kasiyatin bil ismi, su sun sa tufafi a suna, amma ariyatin fil haqiqa, a haƙiƙa kuma cikin tsiraici suke. Ta sa tufa amma Allah tsirara take. Kuma su ma sun san haka, da gangan suke yi ba, wasu duk da sani suke yin wannan.
Na huɗu, as-salatu fi thawb ad-dayyiqi al-muhaddadi lil aura. Sallah a cikin tufa mai kunci wanda yake iyakance tsiraicin mutum gaba gaba, dan tsinka bayan mutum, komai naka sai ya manne. Pencil kuke cewa ko menene? Fitted ko? To zai manne a jikinka yadda gabanka take lankwasuwa, haka shi ma zai manne kamar baka sa tufa ba. To shi ma ga matsayinsa. Yace ita da kathirun minal musallin, sun saba da yawa daga cikin masu sallah, as-salatu fil malabis al-haziqa ad-dayiqa, suna sallah a cikin tufafi matsetse mai kunci, allati tujassidul insan inda wuqufihi wa ruku'ihi wa sujudi, wanda yake nuna yanayin jikin mutum wurin tsayuwarsa, ruku'unsa, sujadarsa. Bal ya ce inna hadha thawb ad-dayyiq al-haziq, lalle wannan tufa mai kunci mannene a jiki, la yumkinu sahibuhu min al-itmi inani, baya barin mai shi ma ya samu nutsuwa fil julusi wat tashahhudi, a halin zama da kuma tahiya. Mimma yaj'alhum, wannan yana sanya su, yuzhiruna, suna bayyana, fi hay'atin mukhalifa li hay'atihi, li hay'atin wa tariqati Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Yawa suna bayyana wani yanayi da ya saba da yanayin manzo sallallahu alaihi wasallam da tafarkinsa. Yace wal itmi inan rukunun min arkanis sala, natsuwa ginshiki ne daga cikin rukunan sallah. Walidhalika qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lil musii salatahu indama taraka ruknal itmi inan. Shi yasa ma manzo ya gaya wa wannan mai bata sallarsa yayin da ya bar wani rukuni na natsuwa, ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ba ka yi sallah, kai ba ka yi sallah ba. Yace wa yaqau fi hadha shay al mahdhur, suna yana aukawa cikin wannan abu da aka hana, kasirun, da yawa, mimma yartadduna al bantalo ad-dayyib, wanda suke sa wando amma mai kunci matsitsi, alladhi yasifu awratahum amamiyya, wanda yake sifanta tsiraicin su na gaba, wal khalfiyya, da na baya, fa yaj'aluha ra'ayal ayn, sai ya ƙara bayyana tsiraicin nasa ka riƙa ganin sa kama a fili yake. Qala Ashhab fi maktasara alaihi salatu fi sarawili ma al qudrati. Shi Ashhab ya faɗa ga wanda ya takaita yin sallah a cikin wando kawai, ma al qudrati, duk da kasancewa yana da iko, ai ala lubsi ghairiha, ya sa waninsa, ya ce yu'idu fil waqti, sai ya sake sallar inda akwai lokaci, illa idza kana safiqan, sai dai in yana da kauri ne. Wa an ba'dil Hanafiya yukrahu, Hanafiya wasu kuma suka ce a'a, ko mai kaurin ba makaruhi. Dattijo lalai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ahlan.
Wato ta malam da abin da za a yi ko? Ta in ka makara